أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 17 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 11 miladiya ta 2024. Majalisin mana karatun littafin Izziya na babban malamin fiqihun Malikiya, Aliyu Almaliki. Za mu tashi inda malami yake cewa wa sajdatu tilawati. Muna magana akan wasu nafilfili da suke mustahabbai. Mun magana akan idi, sannan muka yi magana akan mun yi magana akan rakatul fajr, muka magana akan wutri, mun yi magana akan kuma nafila na kafin azahar da kafin magariba wanda ake ce sunan rawatib. To yau malam zai karantar da mu kunce kuncen sujudu tilawa. Sujudu tilawa ita ce sujada da ake yi ƙwaya ɗaya a bisa magana mafi inganci. Sujada da ake yi ƙwaya ɗaya idan aka zo gurbin da a cikin Alƙur'ani mai girma kaga alaman an sa tambarin akwai sujada a wajen. Akwai saɓanin malamai game da adadin su guda nawa ne. Wasu malamai suka ce sun kai 15, wasu malamai suka ce 13 ne, wasu malamai suka ce 10. Wannan guda 10n babu saɓanin malamai akai cewa dukkansu wannan guda 10n an samu ittifaƙin malamai kai, ittifaƙan wannan babu wani saɓani kai. Ukun da suka ƙaru akan 10n ne aka samu saɓani, da kuma biyun da suka ƙaru akan wannan ukun suka zan biyar aka samu saɓani. Amma guda 10n ba wanda yake da saɓani kansu. Allah sa an fahimta. To wannan sujudu tilawa din ne ma da yake so ya karantar da mu kunce kuncenta. Yace wa sajdatu tilawati lil qari'i, nafi mustahabbi ne, an so mai yin karatun Alqur'ani mai girma yayi sujjada idan ya zo gurbin da ya zama an sa tambarin alaman yayi sujjada. Wa qasiril istima'i, da kuma mutumin da ya nufaci sauraron karatun mai karatu. Abin da yake nufi shine mutane ne guda biyu sujada ke hawa kansu. Mutum na farko shine ni da nake karanta Alkur'ani mai girma. Idan na zo faɗin Allah da ke cewa fasjudu lillahi wa abuduhu, to ni da nake yin karatun sujada ta hau kaina. Kai kuma da ka zauna musamman manufarka shine ka saurari karatuna, to kai ma sujada ta hau kanka. Amma wanda yanzu wucewa yake yi ba wai nufinsa shine saurari karatuna ba, sai ji na zo inda akwai sujjada, ba ta kan shi. Wanda muna zaune a masallaci harkokinsa daban yake yi, ba karatuna yake saurara ba, uzurinsa yake yi, ba zaman jin karatun ƙur'ani na yayi ba, sai na zo gurbin da a karatuna akwai sujjada, to shi wancan mutum sujjada ba ta kan shi. Na buɗe ƙur'ani ina karatu, zaman ku a gabana ɗin nan gaba ɗayan ku kun sa ni gaba idan ku saurari ƙur'anin a bakina. Yanzu wannan kun nufaci jin karatun ne a bakina. Da haka idan na zo karanta ayar da akwai sujjada a cikinta, idan na yi, kuma in kuna so za ku yi. A fahimtar malaman da suke ganin sunna ce, wasu na ganin wajiba ce, za mu tattauna kai insha Allah. In kana alqari'u salihan lil imamati, male ce kuma kai mai sauraron ba ɗaura ma ka yi sujjada ba sai idan har ya zan Shi mai karatun in limancin shi yana inganta. Akwai mutumin da an ba shi dama ya yi karatun Ƙur'ani amma bai inganta ya yi limanci ba. To shi zama da yake a nake cewa bi an kana zakaran, mai karatun da kai mai sauraro za ka yi sujada da karatunsa ana so ya zan namiji. Idan kana sauraron karatun mace kenan sai ta zo gurbin da akwai sujjada, kai mai sauraron ba za ka yi ba, saboda ita bai halatta ta ja sallah ba. Dan sujjadar da shi mai karatu yake kai ka bi shi, ai kaman ka bi shi sallah ne, saboda limamin ka idan yayi sujjada za ka yi sujjada. Shi yasa manzo Allah ya ce idza sajada fasjudu, in yayi sujjada limamin ku yayi sujjada kuma ku yi sujjada. Duk wanda kenan bai halatta ya zan liman ba, idan ya zo karatun Qur'ani yayi sujjada, kai da kake sauraron sa ba za ka yi sujjada saboda bai halatta ya zama limami ba. Bin shin kuma wani abu ne kamar na limanci. Amma shi mai karatun idan mace ce fa ya halatta ta yi sujjada ita. Idan mai sauraron ta mace ce fa ya halatta ta yi sujjada ita ma, saboda ya halatta mai karatun ta ja ta sallah. An gane fiqihun? Baligan kuma ya zama baligi. Wannan matsalar mun tattauna ta a karatunmu na bayan, ba ku manta ba. Malikiya suna ganin cewa ba su yadda da imamatu sabi ba, ba su yadda da limancin yaro ƙarami da bai balaga ba. Amma mun kawo ruwa da suke tabbatar da halaccin yaro ƙarami da bai balaga ba, matuƙar ya kai sinu tamyiz kuma ya san me yake yi, ya halatta ya ja sallah. Mun ka hadisin Amr ibn Abasa da yake cikin Abi Dawud, yana cikin Sahih Bukhari ma mu'allaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen garin su Amr ibn Abasa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam za su musulunta. Manzala sai ya tambaye su cewa waye a cikin ku yafi yawan karatun Qur'ani? Sai ya zama shi wannan yaron shekararsa 7, shi yafi kowa yawan haddan Alƙur'ani mai girma. Shi kuma yayi dabaran haka ne ta yadda tun kafin a zo a musulunta gaban Annabi, abinka da yaro, duk mutanen da suka za su wuce ta garin su za su ji Annabi su musulunta, sai ya musu target. Idan sun dawo za su ɗan yada zango a garin su, sai ya je ya makale musu ya ji abin da suka koyo na Ƙur'ani a bakin Annabi. A haka ya tara wannan yawan Ƙur'anin nashi da ya fi na kowa a garinsu. Manzo Allah sai ya sanya shi a matsayin limami. To kaga su Maliki amma suna ganin cewa mutum sai ya zama baligi, amma mun tabbatar da cewa ya halatta a samu limancin yaro ƙarami. To a fiqhin Malikiya suka ce an yakuna baligan, ya zama baligi, mutawaddi'an, shi mai karatun da idan ya yi karatu zai yi sujjada kai ma ka bi shi, to ya zama yana cikin alwala, saboda wani abu ne da yake cikin rukunnan sallah yanzu ya aikata. Sujjada tana daga cikin rukunnan sallah. Fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujjada ga Allah, an gane, fasjudu warka'u, ku yi sujjada ku yi ruku'u. Da haka sujjada na cikin rukunnan sallah. To suka ce dole ya zan yana da alwala idan ya sujjadar kafin kai ka bi shi. Ghaira qasidin isma'an nasi husna qira'atihi, kuma ya zama shi mai karatun ya zama ba wai yana karatun ba ne dan kawai manufar ya ji yadda mutane daɗin muryarsa. Akwai wanda shi zai zauna karatun Ƙur'ani a cikin mutane ya fara zuba tilawa, manufarsa shine a ji daɗin murya da Allah ya bashi. Idan wannan ce manufarsa, ba dan Allah yake yi ba. Idan ya yi sujada, kai ma ba za ka yi ba, saboda yin sujada tashi karatun ba dan Allah ba ne. Tunda karatun kwa ya rushe, abin da yake jikin karatun ma ya rushe, da haka rushewan karatun ya rusa sujada tashi. Kai kuma ba za ka yi gini akan tubalin toka ba, ba za ka bi shi akan abin da shi ma nashi a rushe yake ba.
An gane? A sannan an samu riwaya daga Abi Hurairah radiyallahu an yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qara ibnu adam sajadata fasajada, idan dan adam ya karanta Qur'ani wajen da akwai sujjada sai dan adam ya sujjada, itazala shaytanu yabki, shaydan sai ya fita a guje yana kuka, yana ihu, yana ƙara, ya ƙulu yana cewa ya waila, ya kai tona, ya halaka ta, ya taɓewa ta, me yasa ɗan adam yanzu ya karanta ƙur'ani ya zo gurbin da akwai sujjada ya yi sujjada. Umira bi sujudi fasajada falahul janna. Shedan ne zai ce an umarci ɗan adam ya yi sujjada idan ya yi karatun ƙur'ani, gashi ya yi karatun kuma ya bi umarnin ya yi sujjada, sakamakon sujjadar sa Allah zai ba shi aljanna. Wa umirtu bis sujudi, ni kuma umarce ni da yin sujjada ma annabi Adam, fa asaitu, a wata riwaya fa abaitu, sai na saba na ƙi, faliyan nar, da aka wuta ce makomata. Kaga kenan idan kana karatun Qur'ani sai ka zo inda akwai sujjada sai kai sujjada, shedan da ke kusa da kai zai fita a guje yana ihu yana ƙara yana tabbatar ma da wannan sujjadar da kai na karatun Qur'anin ka samu aljanna, shi kuma yayi asarar aljannarsa dan an ce yaƙi. Kenan sujudu tilawa yana daga cikin abin da yake iya zama sanadiyyar Allah maɗaukin sarki ya ba wa mutum aljanna. Kaga shi ɗan ne yanzu ya tabbatar an ce ka yi, ka yi, kana da aljanna. An ce ya yi, yaƙi, makomar shi wuta. An gane? Abdullahi ɗan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan karanta mana wata sura cikin suran Alƙur'ani mai girma. A cikin wannan surar akwai sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi sujjada. Mu ma da muke sauraron karatun Qur'anin Annabi ba mu muke karatun ba, sai mu yi sujjada tare da manzon Allah. Yawan adadin masu yin sujjada, ji Abdullahi dan Umar yace har ma akan kai matakin da wani a cikin mu saboda yawar mu da takurewan wajen, wani a cikin mu ma baya samun gurbin da zai saka goshinsa. Kowa zai gurfana yi sujjada, wannan ma ya sujjada, saboda yawan mu da takurewar wajen. Dan sahabbai kaga sukan zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su zagaye shi, su zagaye shi. To idan yanzu wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wani ma ba zai samu inda zai sa goshinsa ba sai dai sujjada a bayan wani. Wannan yake tabbatar maka da sahabbai suna sujjada ne da karatun Annabi. Annabi idan ya zo wajen da akwai sujjada, in yayi sujjada sahabbai sai su sujjada da karatun Annabi. Kuma wanda yake nuna maka kenan ba sharaɗi bane idan zan yi sujudu tilawa dole sai na saka goshina a ƙasa. Idan ya gagara in yi a bayan wani ma babu laifi, ya halatta. Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin Majmu Fatawa ƙarƙashin fatawar sala yake cewa idan mutum ya zo zai yi sujada ko da a sallar farilla ne ko sallar juma'a ko sallar idi, a wajen sallar an samu cikowa, sahu ma ba a samu yadda mutane za su yi ruku'u mai kyau ba, in ka zo za ka yi sujada ba zai yi ba saboda matsewar wajen, to za ka yi sujada a kan kafar wani ne ko a bayan wani ne, ya ce duk babu komai, ya yi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Galibi za ka gane wani idan aka ce yanzu a buɗe sabon masallaci, irin cikowar da ake da cincirundan da ake, sai ka samu kowa sai ce kuma sai ya sallah a cikin masallaci. Wani za ka samu ka faɗa shi ta haka, sahun duk a geggefe la za a yi shi. Idan aka yi sujjada kowa yana buƙatar kuma sai ya baza kafaɗa, saboda ba a yi sujjada kafaɗa karkace. Kenan wani dole sai dai sujjada akan kafaɗar wani wanda ya samu ya balance. Kai da baka samu ba ya kai sujjada akan kafaɗar shi kawai, dan inda zaka yi ya sa goshinsa.
An gane? Da haka wannan babu kuma. Wannan hadisin na Abdullahi dan Umar ya sa malamai suka rabi gida biyu game da matsayin sujudu tilawa. Shin idan na yi karatun Ƙur'ani na zo inda akwai sujjada a gurbin, shin wajibi ne sai na yi ko ba wajibi ba ne, sunna ce? Wasu malamai suka ce wajibi ne. Aka ce me yasa? Suka ce saboda Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana karatun Ƙur'ani, in da ya zo ayar da akwai sujada yana yi, mu ma muna yi tare da shi. Kai saboda cincirundan mutane har ma wani a cikinmu yana rasa inda zai saka goshinsa, amma dai haka zai karkata dai ya samu bayan wani ya sa ko kafar wani ya sa. Malaman da suke ganin wajibi ne suka ce abin inda ba wajibi ba ne, ai duk wanda ya rasa inda zai sa goshinsa shikenan sai ya haƙura ta faɗi a kan shi. Ganin cewa wajibi ne ya sa ma ko a ina dai sun sa goshinsu don ya zan sun yi sujjada. Kun fahimce ni? Wannan ita ce maganar Imam Thauri da Imam Abi Hanifa radiyallahu an, da kuma wata magana da aka sai Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma shine Sheikh ikhtiyarin Sheikh Islam ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah. Sannan akwai wanda suka ce ba wajibi ba ne, ko da annabi yayi, sahabbai sun yi a bayansa, ko da kuma sun ma rasa da za su sa goshi suna yi akan bayan wasu, ba wajibi ne, mustahabbi ne. Wannan shine mazhabar jumhurin malamai. Jumhur suka ce ba wajiba bace. Shi yasa ma kake ganin shi Ali al-Maliki ya kawo ta a cikin guraben mustahabbi. Wannan shine qaulul jumhur. Wannan fatawar ko wannan fahimtar ita ce fahimtar Imam Shafi'i da malaminsa Imam Malik ibn Anas da Imam Al-Auza'i da Al-Layth ibn Sa'ad da Ishaq ibn Rahawayhi da Abu Thawrin da Dawud az-Zahiri da kuma ɗalibinsa Ibn Hazm al-Andalusi mai littafin Al-Muhalla. Kuma shine fatawar Umar dan Abdullahi dan Umar, shine maganan Salman al-Farisi cikin sahabbai, kuma shine fiqhun Abdullahi dan Abbas da Imran ibn Husayn cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun fahimci cewa ba wajiba bace, kuma shine fahimtar Umar dan Khattab shi da kanshi da kuma dan shi Abdullahi dan Umar din. Wanda suke ganin cewa wajibi ne, hujjar su a nan akwai ayar da Allah madaukin sarki ke cewa fa malahum la yu'minuna, wai me yasa mutane ne ba su sakankan cewa su yi imani da Allah? Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna. Allah ya ce wai me yake damun mutane ne idan an karanta musu alqur'ani mai girma sun ji, me yasa in sun jin ba sa sujjada? Wannan kaga na cikin suratul Inshiqaq, kuma shine gurbin sujjada. Me yasa idan an karanta wa mutane qur'ani sun ji, me yasa ba sa sujjada? Kai da ka ji ma aka ce me yasa ba ka yi, ya kake gani da kuma wanda shi karatun? Ai ta fi zama dole akan shi. Kai da ka ji ma aka ce sai ka yi, ballantana wanda ya yi karatun ƙur'ani. Allah shi to me faru ne? Me yasa wannan jan kunnen da Allah ya yi na cewa me yasa idan aka karanta mutane, in ana karanta mutane ƙur'ani, me yasa ba sa faɗi su sujjada? Sai wayannan malaman suka ce tunda Allah ya ka abin da zargi ya zama wajibi, Allah ba zai ka abu da sunan zargi ko ba wajibi ba. Hujjar ta biyu, Allah cikin suratul Najm yake cewa fasjudu lillahi, ku yi sujjada ga Allah mana, wa abuduhu, sannan ku bauta wa Allah. To sai malamai suka ce nan da Allah ya ce wa abuduhu, kenan bayan sujjadar kuma aka ce ku bauta masa, kenan sujjadar ba ta sallah ake, dan fa abuduhu yana cikin sallah ne, sallah tana cikin ibada, kenan a cikin wa abuduhu sallah take. Wasjudu fasjudu lillahi kuma shine sujudu tilawa. Sai suka ce to gashi Allah ya ce fasjudu lillah, Allah ya kawo fa'ul amr, Allah ya ce umarni ne ku yi sujjada mana ga Allah, sannan wa abuduhu, ku bauta wa Allah kuma wajen yin sauran ibadodin ma. Sai suka ce wannan hujja ce ta bidikin na cewa yin sujudu tilawa wajibi ne. Magana ta uku, hujjarsu Suka ce gashi Allah ya cewa wasjud waqtarib, kai sujjada ga Ubangijinka mana. Nan ma suka ce umarni Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar, kai sujjada ga Ubangijinka, ka nemi kusanci kuma ga Ubangijinka. To wannan sai suka ce tana cewa nan ma wajibi ne. Akwai hujjas ta huɗu, hadisin Abi Hurairah na karanta ɗazu, wanda yake cewa shedan ya ce umira ibn adama bisujudi, an umarci ɗan adam, kun ji? Umira, an umarci ɗan adam bisujud, da ya sujada, fasajada, sai ya yi sujadan, falahul janna, yana da aljanna. Shedan ma ya san umarni aka baka, duk abin da kuma ya zama umarni to wajibi ne. Hujjar ta biyar suka ce Usman, hadisin Usman bin Affan da ke cewa inna masujudu ala man istama'a. Usman bin Affan yake cewa kusan da cewa fa sujudu tilawa, yin sujjada idan ka ji an yi karatu, to ga dukkan wanda ya ji karatu ne. Usman yana da fiƙihun cewa wajibi ne, shi yasa ma ya ce inna masujudu, ka san da cewa fa kadai sujjadar tilawa tana ga wanda ya saurari Qur'ani ne. Kenan idan ka saurari Qur'ani to wajibinka sai ka yi sujjada. Idan har wanda ya saurara ma Usmani ya ce dole sai ya yi, to ina ga wanda shi kuma ya yi karatun, ta fi zama wajibi a kan shi. Wannan su ne hujjoji da malaman da suke wajabtarwa suka dogara da shi. Malamai jumhur da kuma a'immatul mazahib, Imamu Malik ibn Anas da Imamu Shafi'i da sauran sahabbai da suke ganin mustahabbi ne ba wajibi ba ne, suka ce wannan zargi da ke cikin ayar da Allah yake cewa fasjudu lillahi da kuma ayar da ke suratul Inshiqaq wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, me ya faru ne idan har aka karanta mutane Qur'ani ba sa yin sujada? Suka ce ai Allah madaukin sarki akwai wanda yake yin magana da su, ba da kowa da kowa Allah yake magana ba. Allah yana zargin wasu ne wadda su idan aka karanta musu Qur'ani istikbaran, saboda girman kansu da jiji da kansu da nuna isassu, sai su yin sujada. To da su Allah yake. Kaga kenan ba da kowa Allah yake ba. Su wannan wanda idan an karanta musu ne ba sa yi saboda girman kai, su ne Allah yake cewa wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna. Masu girman kai saboda arnancin su, idan an karanta musu Qur'ani ma ba sa girman kai. To sai ma jumhur suka ce to ba da sau ba da kowa da kowa ake ba, ba ma da musulmi ake ba, ana magana da kafirai. Da wannan suka warware waccan hujjar tasu. Sannan ayoyi guda biyun nan da Allah yake cewa fasjudu lillahi wa abuduhu, da kuma faɗin Allah da yake cewa wasjudu waqtarib, suka ce wannan ayoyin ba sa nuna wajibci. Ko da umarni ya zo, akwai abin da suke iya zuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam su nuna cewa abin ya bar wajibci ya koma mustahabbi. Sai to ayoyin ba su fito da wajibcin abin ƙarara ba, kuma sannan ba wai suna nufin duk wanda bai yi sujjada ya saba wa Allah ba ne. Ubangiji dai ya so ka yi, idan ka yi kana da lada, idan baka yi kuma babu wani laifi a kanka. Sannan Zaid ibn Thabit yake cewa qara'atu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wan najm, ya ce na karanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wan najm idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. A ciki akwai sujjada ai, inda Allah madaukakin sarki cewa fasjudu lillahi wa abudu, kan aya ta 62, ya ce falam yasjud fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da na zo wajen ina karatu haka na wuce, Annabi bai sujjada a wajen ba. Hadisin na cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi an karanta masa Qur'ani, An karanta masa ayar da a cikinta akwai sujjada amma bai yi sujjada ba. Inda wajibi ne da manzo Allah zai yi sujjada. Rashin yin annabi ne cewa ba wajibi ba ne, an gane? A wata ruwaya an ji zai din ma yake cewa bayan annabin akwai wasu sahabbai a wajen, ni kaina mai karatun ma, ya ce falam yasjud minna ahadun, ya ce a cikin mu gaba ɗaya, da ni mai karatun da annabi da sauran sahabban, ya ce duka cikin mu babu ma wanda ya sujjada. Inda wajibi ne yin sujjadar, annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana a waje, ce kai ya an yi karatu an zo ayar da akwai sujjada a wajen, ya ba za ku yi ba? Annabi da zai magana. So la yajuzu ta'khir al-bayan an waqti al-haja, bai halatta ba a jinkirta magana idan lokacin yin ta yayi, lokacin da ake buƙatar a yi ta yayi, bai halatta a jinkirta ba. Da haka annabi da kanshi bai yi ba, kuma ba a yi ba, kuma an ƙi a gabansa, annabi bai yi magana ba, mai karatun ma bai yi ba, annabi bai masa magana ba. Wanda yake nuna maka kenan ba wajiba ba ce, an gane? Sannan maganar da suka kawo masu ganin wajibi ne na shiɗan cewa Umar ibn Adam bisujudi, an umarci ɗan Adam da ya sujjada, ya sujjada aljanna, ya kawo da sigar amr, umarni. Kuma maganar Usman bin Affan cewa innama sujud ala man istama'a, sujada tana kan dukkan wadda ya saurari Qur'ani ne. Suka ce wannan maganan ba ta nuna cewa wajibi ne. A duka maganganun guda biyu ba inda wajabcin ya fito ƙarara, saboda maganar tana da ishtirak, kenan tana ɗaukan abubuwa da yawa. Da Usman da ɗan adam shi da yake ci an umarci ɗan adam yayi sujjada, yayi yana da aljanna. Wace sujjada? Jumhuri masu tafa kan cewa sujjada cikin sallah ne, ba da tilawa ba ne. Riwaya ƙarar cikin Bukhari ta nuna cewa amma sallah ne shi ne yake faɗin haka. Idan yaga kana sallah ne sai ya fara ihu yana gudu. Riwaya cikin Muslim, sai fara gudu yana ihu idan kana sallah ne, kina jira ta cikin sallah ne. Usman bin Affan ma da ya ce sujada tana ga dukkan wanda ya saurari Qur'ani ne, suka ce ba yana nufin ababun dole ba, yana nufin ababun kai da ka saurara to an ɗaura maka mustahabbi idan ka so ka yi. Amma duk wanda ba zaman sauraro yake ba, to shi mustahabbancin ma baya kan shi, ko yayi bata yi ba. Shekuna tsayir, an fahimta kuwa? An gane bambancin wayannan bayanan? Sannan Umar ɗan Khattab, na gaya muku yana daga cikin malaman da ba sa ganin wajabcin yin haka. Akwai wata rana sai na Umar ya hau kan mimbari, mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai karanta suratul Nahl har sai da ya zo inda akwai sujada a ciki, sai ƙi yin sujada, sai sujada a karan farko, ya sauka kan mimbari ya sujada, ya tashi ya kuma kan mimbari ya ci gaba da kuɗubarsa, dan a kuɗuba ne kuɗuba ta kawo shi. Sati mai zuwa sai ya ƙara yin kuɗuba da a cikinta akwai dai wannan ayar ta cikin suratul Nahl, sai ƙi sauka ya yi sujada. To ya san za a yi cece ku ce, sai ya gaya wa sahabbai da tabi'ai cewa juma'a can na karanta wannan ayar na sauka na yi sujada, juma'an nan na karanta ban sauka na yi sujada ba, na yi haka idan gane cewa ba wajiba ba ce, wanda ya ga dama ya yi yana da ladan yi, wanda ya ga dama kuma ya bari ladan ya rasa. Da kaga kenan wannan abin da shi Umar ɗan Khattab yayi ne fa a gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, dan mulkin Sayyidina Umar ne. Abubakar ya yi shekara 2 da wata 6 ne ya rasu. Kaga lokacin mulkin Sayyidina Umar kusan sahabbai da yawa kaso 95 suna nan. A gaban sahabbai yayi, inda akwai wanda yake da sabanin fahimta irin tashi akan tashi, inda akwai wanda yake da sabanin fahimta akan fahimtar sa, da za a samu wani sai ya tashi yayi magana. Game da su sahabbai, ko da kana shugaba ba sa shayin gaya ma gaskiya. Shi Sayyidina Umar din Wata rana an ji yaƙi an dawo, sai ya rabawa a kayan ganima da aka samu, sai ya rabawa dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam taguwa taguwa, doguwar riga doguwar riga, kowa ɗaya samu. Shi ma ya ɗauki guda ɗaya. Rashin adalci. Shi ma yana khalifan duk duniya, riga ɗaya ya ɗauka. Dukkan sahabbai riga ɗaya ba su. Wanda za ka dinga auna irin shugaban da yanzu Allah ya ba mu. Tuwon da suke ba mu shi suka ce dole mu ci, shi suke ci. Ruwan da suka ce dole mu sha, shi suke sha. Inda za a yi koyi irin Sayyidina Umar, yadda aka samu cin shinkafar gida, wallahi su ma ya kamata su dinga ci. Wannan shine koyi da Sayyidina Umar. To shine sai Sayyidina Umar da ya zo kan mimbari zai ja sallar Juma'a, sai sahabbai suka ga rigar shi ta wuce gwiwa, ta wuce gwiwarsa, ta zo har wajen ƙaurinsa. Ba wanda rigar shi ta kai sai Sayyidina Umar tsayi. Sai tashi kuɗuba ya ce, isma'u wa ati'u, ce bayan Allah ku ji kuma kuma da'a. Wani cikin sahabbai tashi ya ce, la sam'a wala da'a, ya ce babu ji babu da'a. Sai na Umar ya kalle shi ya ce, isma'u wa ati'u ibadallah. Mutum ya ce, la sam'a wala da'a, babu ji babu da'a. Sai Umar dan Umar ya ce, me matsalar? Sai ce, ka kalli rigar da ke jikinka, ta fi gaba ɗaya rigar mu tsayi. Ya za ka ɗauki rigar da ta fi ta mu tsayi, kai ka ba mu ka ɗauki doguwa, mu ka ba mu gajeriya? Ai wannan zalunci ne, ba za mu je ba za mu maka da'ar ba. Sai na Umar sai ce, ai na Abdullahi Ibn Umar, ina Abdullahi dan Umar? Yana can baya. Sai tashi sai ce, yi musu bayani. Abdullahi dan Umar sai ce, asalin abin da ya faru, in kuka kula rigar baban nawa a jikinta akwai faci, akwai joni. Ni an bani riga taguwa irin taku, shi ma ya ɗauki taguwa irin taku. Ni da na sa tawa sai ta min kaɗan, shi ma da ya sa tashi sai ta masa kaɗan. Hasali ma wadda ya ba mu su ne ƙananan, ya ba ku manyan. Ni in na sa ba za ta ishe ni ba, tashin ya sha ba za ta ishe shi ba. To sai na ce, baba, ka ɗauki tawa ka haɗa da taka don ta ishe ka yalwatacciya ka sa, ni na haƙura. Mutumin sai ya ce, ka ci gaba da kuɗubarka, yanzu za mu ji za mu yi ɗa'a. Da haka wannan yake tabbatar da kenan maganar jumhur ta fi ƙarfin dalili. Sujudu tilawa sunna ce mustahabbiya, idan kayi kana da lada, kai mai karatu, kai mai sauraro, idan ka ji kayi kai ma kana da lada. To ya ake yin ta? Na'am,
Dama ina son tambaya, shaida alwala ne?
Za mu zo. Yaya ake yin ta? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa sujudu tilawa na yiwuwa da yin sujada ƙwaya ɗaya kacal, ba sai an yi sujada guda biyu ba kamar na sallah, a yi a ɗago a koma a ɗago, a'a, guda ɗaya ake yi ta wadatar. An gane? Ba biyu ake yi ba. Sannan idan za ka yi kuma, ko da ƙur'ani kake karantawa, ba a yadda ka yi sujadar daban da irin sujadar ka sallah ba. Yanda ka san sujudu sala, sujadar sallah haka za ka yi ta. Ba wai yanzu kafarka a na ɗai in zaman cin abinci, babu wata lura, babu komai, kana karatu wani kawai a hakan sai ka ji, a'a, yadda ka san za ka naɗe ƙafafuwanka su yi baya, yatsunka su lankwashe su kalli alƙibla, hannunka ya buɗa, yatsunka su zo da kunnenka, ka sa goshinka da hancinka a ƙasa, ita ma sujudu tilawa haka ake so ka yi ta. Idan ka karanta abin da ake karantawa a sujjada shikenan, subhana rabbil ala yayi, ko kuma subhana rabbil ala wa bihamdihi yayi. Kuma gane? Yayi. Yadda ka san sujjada sallah, Cikakkiya, haka ita ma ake yin ta kamar ta sallah cikakkiya. Dole sai ka fuskanci alƙibla. Sannan malamai suka ce ta kuma ba dole ba ne sai ka yi mata kabbara yayin tafiya. Kaga ta sallah za ka yi Allahu akbar ka tafi, Allahu akbar ka ɗago, ita babu wannan sharaɗin. In ina karatu na kawai zan yi haka in ɗago in ci da karatuna, ba sai na yi kabbara ba. Sai waje ganin wasu limamai idan suna karatu suka zo inda akwai sujada, kawai sai dai ku ji shiru, sai ku ji an tafi kawai. Sai ku ji liman ya ɗago kuma ya ci da zuba karatu. Ba dole ba ne sai an mata kabbara. An gane? Ibn Taymiyya yake cewa wannan ita ce sunnar da ta fi shahara a wajen daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da ya fi shahara a wajen magabata na ƙwarai, kuma shine abin da a'immatul mazahib, Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi da sauran wasu daga cikin malamai suka faɗa cewa ba sai an mata kabbara ba in za a tafi, ko ba sai an yi kabbara ba in za a ɗago. Sannan kuma idan yanzu zan ci gaba da karatuna, shin tunda na yi sujjada na ɗago, kafin na ci gaba da karatu na yi sallama? Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta yake cewa babu wani sallama da zaka yi kafin ka ci gaba da karatunka. Kawai kana ɗagowa kawai sai ka ci gaba da karatunka, shikenan. An gane? Sannan wasu malamai suna ganin cewa in kuma kayi kabbara wajen tafiya ma babu komai, in kayi kabbara wajen ɗagowa babu komai. Za a ga wasu limaman za su ce to a cikin, musamman a tarawih da tahajjud, za su ce jama'a, a cikin wannan raka'ar tamu ta farko ko a raka'ar mu ta biyu akwai sujjada. Suna gaya ma cewa in ka ji an yi kabbara to ba na tafiya ruku'u ba ne, na wannan sujjada ce. In an ɗago tukunna za a zo a yi ruku'u. An gane? Suna da ruwaya daga Wa'il ibn Hujr yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi ma'a takbiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da kai kan daga hannunsa tare da dukkan kabbara, wa yukabbir kullama khafada wa kullama rafa'a. Annabi yana yin kabbara a duk lokacin da ya sunkuya zai tafi wata gaba na sallah, da kuma duk lokacin da ya dago daga wata gaba sallah, manzala yana yin kabbara. To za ma ga wannan hadisin malamai suka ce in ma wani limami ya aiki da shi babu laifi, amma hadisin na nufin a gaban sallah ne ba a sujudu tilawa ba. Ruwayar Abi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in. Mazala na yin kabbara a yayin dukkan wata sunkuyo da kuma yayin dukkan wani dagowa. An gane? Muhammad Usaimin yana da fahimtar cewa idan shi kuma ya ce idan za a tafi ne a yi kabbara, idan za a ɗago ba sai an yi kabbara ba. Hikimar a nan saboda wadda kake sallah da su kada su ruɗe a sallah su gagara gane me kake yi. Ka yi kabbara don su san ga gabar da yanzu ka shiga. Idan kuma ka ɗago za su gane ka ɗago ne ai da fara jin muryar karatunka ko. Sannan shin ita wannan sujudu tilawa ɗin tana daga cikin a wani gaba na sallah ko ba ta ciki? Idan yanzu na yi ta a sallah, idan zan yi sujudu tilawa, shin tunda dai mun sani a cikin sallah akwai sujjada, sujjada da ke cikin sallah bai halatta na yi ta ba sai na yi tsarki, sai na yi alwala, sai na fuskanci alƙibla kafin na yi sujjada cikin sallah Allah ya karɓa ra'ayi. Shin ita ma wannan haka ne? Kafin na yi sujudu tilawa ina karatun Qur'ani wajibi ne sai na yi tsarki, wajibi ne sai ina da alwala, wajibi ne sai na fuskanci alƙibla ko ba wajibi ba ne? An gane? Ibn Taymiyya yake cewa babu wani abu na wa'annan ababen da aka sharɗanta mata, saboda sujudu tilawa ba sallah bace, ibada ce.
Ba sallah bace. Da haka ba sharaɗi bane sai ya zama ina da tsarki. Ba sharaɗi bane sai ya zama ina da alwala. Ba sharaɗi bane sai na fuskanci alƙibla. Idan yanzu ina karatun Qur'ani ina kallon yamma, sai karatu ya kawo ni, kawai sai in hijira ta sai in wuce. Banda alwala ba sharaɗi bane. Da haka ba dole bane sai kana da abubuwan da suke baka dama ka yi sallah kafin za ka yi ta, ba sharaɗi bane. An gane? Hujja nan ɗan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana karatun Qur'ani. Manzala yana karanta suratul Najm. Manzala sai ya zo inda a cikin suratul Najm akwai sujjada. Annabi sai ya yi sujjada a wajen. Musulmai da ke tare shi cikin sahabbai suka yi sujjada a wajen. Akwai mushrikai da suke zuwa majalisin Annabi, mushrikai ne, arna ne, ba su musulunta ba tukuna a lokacin, suna dai zuwa su ji abin da Annabi ke faɗa, suna nan suna shawara. Da Annabi ya sujjada, sahabbai suka yi sujjada, su ma kawai suka yi sujjadar. Aljanu ma da ke wajen suka yi sujjadar. Sauran mutane ma suka yi sujjada. Annabi ne yake ba su labari ya ce a wannan sujjada har da aljanu aka yi. Yanzu kaga mushriki ai ba wanda ya kai shi rashin tsarki ma. Innamal mushrikuna najisun. Allah ya ce ku san da cewa fa lalle mushrikai najasa ne. Kenan in kai musulmi, in arne mushriki ma yayi, kai ya zama baka da alwala baka da kuma ya shi dacewa ma. A nan malamai suka ce in ka kula, ai ba zai yi a ce dukkan sahabban da ke tare da manzon Allah a wajen kowa yana da alwala ba. Ko zai yi? Ba zai yi ba ai. Ba zai yi kuma a ce kowa yana kallon alƙibla ba. Tunda mun faɗi cewa zama annabi da sahabbai cycle ake yi. Idan annabi yanzu shi yana yamma yana kallon gabas, ko kuma ce yana kudu yana kallon arewa, tunda tana alƙiblar su. Kaga kenan akwai mai kallon yamma, akwai mai kallon gabar, akwai mai kallon kudu, akwai mai kallon arewa. Ba a gaya mana cewa annabi ya ce kowa ya zo mu kalla alƙibla ba, a kawai ce mana aka yi annabi na karatun da ya zo wajen kowa ma ya yi sujada, kenan a yadda yake kowa aka yi. An gane? To yanzu mutumin da yake motarsa ko yake kan keke ko yake kan jaki, sai yake zuba tilawa, sai zo inda akwai sujjada, to ya zai yi? Zai yi sujjadan ne shi ma ya sunkuya har ƙasa kan dabbar ko kan sitiyari ko kan sit ko ƙaƙa zai yi? Malamai suka ce babu wani abin da zai yi, kawai zai yi ima'i ne. Zai ɗan karkata kan shi ne a kaɗan ya ɗago ko sai shiga karatunsa, kuma ya samu ladan sujjadarsa. An tambayi Abdullahi dan Umar game da ya matsayin wanda yana kan dabbarsa kuma sai ya karanta Qur'ani ya zo gurbin da akwai sujudu tilawa, ko ya ji ana karatun Qur'ani na kan dabbarsa kuma aka zo inda akwai sujudu tilawa, kaka za a yi? Abdullahi dan Umar ya ce yayi sujada, amma sujada shine karkata kai kawai zai yi. Eh, ya kawai kaɗan ya ɗago, shikenan. Wanda shine abin da ya inganta a wajen magabata na ƙwarai, kuma shine fiƙin Abdullahi dan Mas'udu. To ka san akwai lokutan da kuma shari'a ta hana mu yin ibada. Bayan asubahi an hana mu yin sallah. Bayan lokacin rana ta farfasa 12 rana hana mu yin sallah. Bayan la'asar hana mu yin sallah nafila. To ita wannan sujudu tilawan ita ma ta shiga cikin hanin ko bata shiga ba? Malamai suka ce ita ba ta ciki, saboda ai ita ba sallah bace, mun faɗa ɗazu. Tunda ba sallah bace, ba nafila bace, ba farilla bace, duk abin da yake kan sallah baya kanta. Abi Rafi yake cewa wata rana yi sallah tare da sahabin manzo Allah Abi Huraira, na bi sallar isha'i, sai karanta ya sama'un shaqqat, sai zo inda akwai sujjada, sai na ga Abu Huraira yayi sujjada. Abi Rafi ya ce sai na tambaye shi, na ce wannan kuma menene kai ya Abu Huraira? Abu da sai yake cewa na yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai na ga ya zo wannan inda na karanta, sai na ga yayi sujjada. Ni ma daga lokacin ban gushe ba, duk lokacin da na karanta wannan surar, ku kula, duk lokacin da na karanta wannan surar ina yin sujjada a wajen. Annabi ma haka yake har ya koma ga Allah. Kina akwai lokacin da tilawar ka za ta kawo ka karanta idan sama'un shaqqat bayan asbahi, zai zo karatu haka bayan la'asar, kenan za ka yi, babu komai. An gane? Sannan idan yanzu kuma sujudu tilawa ta zo ƙarshen karatu, shin idan ka yi ta zai yi ka zauna ko kuma za ka miƙe ka shiga wata sura ne? Duk da kai yayi. Abi Hurairah yake cewa Umar dan Khattab ya kaja da ke cikin suratul Najm, ya sujjada, ya miƙe, ya ci gaba da karatu, kuma bai tsaya ba. An gane? Ci gaba da karatu. Idan kuma kana so, idan yanzu kai sujudu tilawan, kai sujjada, Allahu akbar, Allahu akbar, ka dago, sai ka miƙe tsaye. In ka miƙe tsaye kawai sai ka ce Allahu akbar, kai ruku'u, sami Allah, ba abin da za ka ƙara karantawa, yayi. In kana so ka ƙara wani abu kaɗan, sai ka yi ruku'u, yayi. In kana so kuma kar ka ƙara komai, kawai ka ɗago ka tsaya. In ka tsaya kawai sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi ruku'u, ka ci gaba da sallah ka, yayi. Idan kuma kana so ma babu, za ka iya wucewa ba sai ka yi sujada ba, babu komai. An fahimci ba wajiba ba ce. Kawai na karatu na kawai sai in wuce, ba sai na tsaya ba. Akwai wani abu da wasu suke ba kyau, ba kyau. Wai idan mutum bai da ra'ayin yin sujudi tilawan, in ya zo wajen da akwai ayar sai tsallake ayar. In ya zo fasjudu lillahi wa abudu, sai tsallake ayar, sai ji ayar gaba, wai dan ba zai sujada ba. Wannan laifi ne ga Allah, tsinka Qur'ani ne. Ba muna ji ana faɗa ba, wai in dai ba za ka yi wasu ka tsallake ayar, ka karanta ayar, ai ba dole ba ne dama sai kai. An gane? Daga cikin malamai da suka hana akwai Imam Sha'abi, akwai Sayyid Musayyib, akwai Ibn Sirin, Annakai da Isa ibn Rahawayhi. Jumhurin malamai ma suka ce ba a yadda kai tsallake ba wai dan baka so kai sujjada. An gane? Mu je malam sai ya ce wa iddatu sajadatin lati yasjudu laha, adadin kuma sujjadodin da zaka yi, adadin guraben da zaka musu sujjada a Qur'ani idan kana karatu, ihda asharata sajada, ya ce guda 11 ne. Wa hiya ma adallati fil Najm, ya ce amma banda wadda ke cikin suratul Najm, wal inshiqaqi, banda wadda ke cikin suratul Inshiqaq, wal qalam, banda wadda ke cikin suratul Qalam, wa thaniyatul Hajj, banda ta biyu cikin suratul Hajj. Shi ya ce wannan duk ba a musu sujada dan akwai saɓani kansu. 11 ne ya ce babu saɓani kansu. An gane? To kamar yadda na faɗa, malamai suna da magana guda uku. Wasu suka ce gurbin 15 ne, wasu suka ce gurbin 13 ne, wasu suka ce 10. To goman da ya samu ittifaki akai, ba wannan ba saɓani ko ɗaya akai guda 10. Ukun ne aka yi saɓani kan shi sun inganta ko ba su inganta ba, da kuma biyar ɗin sun inganta ko ba su inganta ba. An gane? Waje na farko da ya inganta, ga goman da suka inganta. Waje na farko yana cikin suratul Araf aya ta 206, inda Allah ke cewa innal ladhina inda rabbika la yastakbiru an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Allah ya ce lalle wannan wadda suke wajen Ubangijinka, mala'iku kenan, ba sa yin girman kai game da bautar Ubangijinka, kuma suna tsarkake Allah a koda yaushe, kuma Allah suke wa lahu yasjuduna, kuma Allah suke wa sujjada. Wannan babu saɓani kai, ta inganta. In ka zo nan sujjada ingantacciya ce, ya halatta ka yi. Akwai wadda ke cikin suratul Ra'd aya ta 15, inda Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Ga Allah ne suke sujjada dukkan wanda suke cikin sammai da ƙasai, a suna so da kuma ma lokacin da ba sa so.
Wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Allah ce inuwoyin su ma suna yin mun sujjada a lokacin safiya da kuma lokacin yammaci. Idan da safe rana ta fito daga gabar, inuwar ka ta yi sujjada a yamma. Idan yamma ta yi, rana ta yi yamma, inuwar ka ta yi sujjada a gabar. Da ko kayi ko baka yi, inuwar ka tawa Allah sujjada. Nan ma sujjada ce ingantacciya. Suratul Nahl aya ta 49 zuwa aya ta 50, inda Allah ya ce walillahi, ga Allah ne kadai, yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi, abinda suke cikin sammai da ƙasai suke wa Allah sujjada. Min dabbatin wal mala'ika, kan nan cikin dabbobi da ke cikin sammai da ƙasai, halittu ke da ke cikin sammai da ƙasai suna Allah sujjada. Wal mala'ika, mala'iku ma suna Allah sujjada da ke sammai. Hum la yastakbirun, Allah ce ba su girman kai. Yakhafuna rabbahum, suna jin tsoron ubangiji su, min fawqihim, Allah na sama da su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna yin abin da aka umarce su. Sannan akwai cikin suratul Isra'i aya ta 107 zuwa 109, Allah ya ce innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle wanda aka ba su ilimi gabanin zuwan Alqur'ani mai girma, Yahud da Nasara, idza yutla alaihim yakhil adqani sujjada, idan an karanta musu Qur'ani za a ga sun faɗi kan goshinan suna yin sujjada. Wa yaquluna, zaka ji ma suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin ubangijinmu abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani, zaka suna faɗuwa kan goshinan su, kan haɓansu, kan haɓa da goshinan su, fuska kenan. Yabkuna, suna yin kuka. Wa yazidu khushu'a, Allah ya ce kuma wannan zuwan Qur'anin, dama sun san Attaura, dama sun san Injila, zuwan Qur'ani na ƙara musu imani. Wannan mata inganta. Akwai cikin Surat Maryam aya ta 58, Allah ya ce idza tutla alaihim ayatul rahman, bayan Allah na ƙwarai idan an karanta musu ayoyin ubangiji, kharru sujjadan, sai su faɗi su sujjada, sujjadan wa bukiya, za ga sun fashe da kuka. Wannan mata inganta. Akwai suratul Hajji ta farkon ba da ta biyun da muka ce akwai saɓani kanta, aya ta 18, Allah ya ce alam tara, wai shin ba gani ba ne ya Muhammad, annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, Allah madaukin sarki duka abin da ke cikin samai da ƙasa suna masa sujada, har inda Allah yake cewa inna Allah yaf'alu ma yasha hadani khasmani. Da haka wannan mata inganta. Akwai cikin suratul Furqan aya ta 60, inda Allah yake cewa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman. Idan aka ce kafirai ku sujada ga Ar-Rahman, za su ce to wane ne Ar-Rahman din? Menene Ar-Rahman din? Anasjudu lima ta'muruna, yasin za mu dinga sujada ne kawai ga duk abin da ko ga mana mu? Wa zadahum nufura, Allah ya ce wannan sai ƙara musu ma gujewa. Ta takwas tana cikin suratul Naml aya ta 25 zuwa 26. Allah ya ce Allah yasjudu lillah, wai shin me yasa ba za su sujada ga Allah ba? Allazi yukhrijul khaba'a fis samawati, wa wanda yake fidda tsirai a sammai da ƙasai, wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linuna, ya san abin da kuke boyewa kuma ya san abin da kuke bayyanawa. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah madaukin sarki babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai shi kadai, ubangijin al'arshi mai girma. Waje na tara yana cikin suratul Sajda aya ta 15. Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, kusan da cewa dai kadai masu imani da ayoyinmu, allazina idza dhukkiru biha, su ne wadda idan aka ambata musu, aka tata da su da ayoyinmu, kharru sujjadan, sai su faɗi su sujjada ga Allah, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su tsarkake ubangiji tare da masa godiya, wa hum la yastakbirun. Allah ce kuma ba su yin girman kai da ɗai. Na goma ƙarshe na cikin suratul Fussilat, inda Allah ke cewa wa min ayati layli wan nahar, daga cikin ayoyin Allah akwai zuwan yini da zuwan dare. Can gaba sai Allah ya ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku bar sujada ma rana, ku bar sujada ga wata, ku dinga sujada ga ubangiji da ya halicci rana da wata. Fa in istakbaru, Allah sai ce ya Muhammad, idan sun ma girman kai sun ƙi, falladhina inda rabbika, lalle mala'ikun da suke jin ubangijinka, yusabbihuna bihamdihi bil laili wan nahari wa hum la yas'amuna, suna yin sujada ga ubangijinka dare da yini kuma ba sa ƙosawa, ba sa gajiyawa. Wannan babu saɓani a kansu. To inda ake da saɓani shine waje na 11. Wannan akwai saɓani a cikin suratul Sad aya ta 24. Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu Fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa anab. Annabi Dawud ya tabbatar da cewa fa abin da ya faru nan jarrabawa muka masa. Fastaghfara rabbahu, sai mu gafara ubangijinsa, fa khara raki'an wa anab, ya faɗi ya gurfane, yayi ruku'i, ya miƙa, ya maida lamuran shi zuwa ga Allah. Wannan akwai saɓani kanta, wasu sun ce bata inganta ba, hadisin bai inganta zuwa ga manzo Allah cewa ya faɗi wannan na ciki ba. Akwai wajen da kuma na biyun shi yana cikin suratul An'am, aya ta 84 zuwa aya ta 84 zuwa aya 90, inda Allah ya ce min zuriyatihi Dawud wa Sulaiman, har zuwa da ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Nan ma akwai saɓani kanta. Na uku kuma yau wannan da Allah ya ce fa bihudahu muqtadi, akwai saɓani kanta. Sannan akwai wadda ita ma aka yi saɓani kanta a cikin suratul Alaq, da Allah yake cewa kullan la tutihu wasjudu waqtarib. Wannan akwai saɓani kan suratul Alaq aya ta 19. Sannan guri na 15 da akwai saɓani kai shine ke suratul Hajj na biyun kenan, aya ta 77, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, irka'u wasjudu, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, wa abudu rabbakum, bauta ubangijinku, wa fa'alul khaira, ku dinga aikata alkhairai, la'allakum tuflihun, wa la'alla ana fatan za ku rabauta gobe kiyama. Wannan su ne biyar da ake da saɓani kai, wancan su ne 10 da ba a da saɓani kansu. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala.